Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da yammacin ranar ana gobe za su tafi Haidar ya iso gidan. Tana falon Anty tana goge sauran kayanta da za ta wuce da su ya sallama falon ya shigo. Kai ta ɗaga ta dube shi na sakan ɗaya, kana ta amsa tana mai da kanta ga gugar. Har yanzu yana nan da gayen shi. Kwarjini, izza da isa, sai ma cika da ‘yar ƙiba da kuma murjewa da ya sake yi. Hakan ya ƙara masa kyau sosai. Kusan watansa 2 baya nan, sai yau ya dawo. A sanyaye ta gaida shi sannan ta tattare gugar ta wuce ciki ta bar falon. Duk da hakan sai da ta fara biyawa ta ɗakin Hajjan ta gaya mata isowar shi. Sannan ta fito ta koma ɗakinta. Ta bar ta tana ta murna da zumuɗin dawowar jikan nata, wanda babu ya shi cikin jikokin nata. Kasancewarsa jika na farko a wajenta, mai kuma yawan kula da ita da damuwarta. Tamkar shi ta haifa ba mahaifinsa ba. Wannan karan ma ta fito za ta sha ruwa a kicin ta ji Hajjan na gaya masa abin da ya faru da ita. Ita kan ba ta so har ga Allah Hajjan na gaya masa. Allah ya sawwaƙe kawai ta ji ya ce. Ƙwafa ta ja a ranta tana cewa maganin Hajjan da take gaya masa, ai ba matsalar da ta shafe shi ba ce dama. Ba su jima da komawa ba lokacin visiting ya wanda su shi ne na ƙarshe da za a musu saboda jarrabawa da za su fara gab da lokacin ziyarar ko kuma bayan lokacin. Sun wuni cikin farin ciki kamar yadda aka sani cewa rana ce ta farin ciki ga kowacce ɗan makarantar kwana. Wannan karon 'yan gidansu da iyalan Abban Gwammaja da wuri suka koma, don haka ta dawo hostel abinta. Gab da za ta isa gadonta ta hangi Latifa Hamza zaune riƙe da takarda cikin hannunta. Gefenta kuma Maryam Mustapha ce riƙe da hannun Latifar da ke ɗigar hawaye. Ba laifi suna zaman mutunci sosai da su. Kasancewar Zahran mai faran-faran da jama'a ya sa take da yawan jama'a. Banda yanzu da walwalarta ta ja baya ba kamar da ba. Don ko da take shugabar ɗalibai kusan iya mu'amalarta ya sa ɗalibai ke son ta, musamman juniors da bata yadda a zalunce su ba, don suna ƙasa da su. Haka nan su ma ba su isa su raina na sama da su ba, dole su ba su girma. Allah dai ya sa lafiya Latifa. Maryam ce ta buɗe hannun Latifa ta ciro takardar ta miƙa wa Zara. Ba ɓata lokaci Zaran ta buɗe ta soma karantawa. A hankali ta koma gefensu ita ma ta zauna tana fidda murmushi mai ciwo wanda iyakarsa saman leɓɓanta. Ta ninke takardar sannan ta ce, ashe ba ni kaɗai ba ce ba. Ba ni ɗaya ke da irin wannan matsalar ba. Gaya min, ya kuke da shi? Muryarta da sautin kuka take ba ta labarin yadda yake nuna mata soyayya. Amma sai gashi tashi guda ya yaudare ta ya yi aurensa ba tare ma da ta sani ba. Sannan kuma saboda tsabar ƙwarewa ya ci gaba da soyayya da ita. Sai a yanzu da ta kusa tona shi ya bayyana mata ya yi aure a sanda suke tare. Ya tsallake ta ya auri wata bayan ta kori kowa a kansa. Ba ta sauraron kowa sai shi. Wannan wani irin yaudara ce, wani irin cin amana ce. Kai Zara. Kai Zara ke gyaɗawa sannan ta ba su nata labarin. Shiru kowacce ta yi. A hankali Maryam ta ce, ban san me samarin yanzu suka koma ba. Sam ba su da wata alƙibla ko manufa a rayuwarsu. Ya kamata mu ma 'yan mata mu yi karatun ta nutsu. Mu daina ba su yarda, amanna da kuma duka soyayyarmu. Da wahala ka tara 'yan mata 10 ba ka samu takwas a cikinsu suna da taban yaudarar namiji ba. Yaudara ta ban haushi. In ma ya ƙi aurenki haka kawai saboda ranshi ya raya masa hakan ko kuma ya guje ki saboda ya neme ki ki ba shi kanki kin ƙi. Kai Zara take gyaɗawa kawai duk sanda ta tuna Nuruddin da Nasir sai ta ji ranta ya soso. Abu ɗaya da ta sani shine a koda yaushe da ka cuci mutum gwara shi ya cuce ka, kuma sakayya yanzu tun a duniya Allah yake yin ta. Ibrahim. Bayan dawowarsu hutu babu jimawa suka zana jarabawar fita daga makaranta cikin iko da taimakon Ubangiji. Duk da irin ƙalubalen da suka dinga kawo mata tarnaƙi, amma hakan bai durƙushe karsashi da karatunta ba. Ranar da suka kammala aka kuma haɗa taro na yayewa da kuma sallamarsu. Ranar ta zama ta musamman kuma mai ɗimbin tarihi a wajen Zara.
Ranar da sai da ta yi kuka na farin ciki saboda tarin kyaututtuka da kuma yabo da ta samu. Kyaututtuka da wasu ma ba ta zace su ba. Kyauta ta ƙarshe da ta samu ita ce wadda ɗaliban makarantar suka haɗa mata, saboda yadda suka ji daɗin shugabancinta da yadda ta tsaya tsayin daka a kansu wajen kwatanta adalci da gaskiya. Tana rungume da kyautar suka sake haɗa ido da shi. Wannan shi ne kusan karo na biyar. Duk sanda ta hau step ɗin ta amsa kyauta, in ta zo saukowa sai ta tsinci idanun shi a kanta. Ƙaramin tsaki ta ja tana jin haushi har cikin ranta, ita sam ta tsani ɗabi'ar kallo. Ba ma kuma kamar yadda ta yanke tsammani wa maza, ta yi musu kuɗin goro. Dukkaninsu suna tsaye gaban motocin gidansu wanda kaso mafi yawa na 'yan gidan nasu sun zo mata. Ciki har da Hajja. Ba ta da wasu kaya masu yawa da za ta koma da su don kusan duk ta kyautar da su. Kamar su katifar ta, botiki, houseware ɗinta da sauran tarkacenta, ciki har da jakar goyo ga waɗanda ba su da ƙarfi. Yau jinta take yi kamar wadda aka ‘yanta daga kurkuku. Kana kallon fuskarta za ka shaida hakan. Cikin yaran da suka yi sabo da su suke kuma mata kallon yayarsu ta ƙaraso tana cewa, "Anty Fatima, an ce ana son magana da ke." Ta faɗa tana nuno wata mota, ɗaga kai ta yi ta kalli motar, babu kowa kusa da ita. Hakan ya sa ta tambaya, "Waye?" "Wai mamar ƙawarki ce." "Mamar ƙawata?" Ta maimaita cikin mamaki. Kafin ta san amsar da za ta ba da, Hajja ta ce, "Yi maza ki je ki dawo, ku zo mu wuce. Kada mu yi rana a hanya." Sai ta waiwaya ta ce wa Salma ta zo ta raka ta. Suka jera tare har zuwa jikin motar. Suna tsayawa aka buɗe murfin motar aka fito. Kallo ɗaya ta yi masa ta shaida shi, saurayin ɗazu ne wanda yake ta faman binta da kallo. Sanye cikin shadda ɗinkin zamani, kanshi babu hula. Kallo ɗaya za ka masa ka san cewa wayayyen mutum ne wanda ilimin zamani ya ratsa shi, da murmushi yake dubanta. "A yi min afuwa, na yi ƙarya da maman ƙawarki ko? Na ga alamun idan ba hakan ne ba babu lallai na samu ganinki. Mai yiwuwa ma na yi asarar damata." Ita dai bata ce komai ba sai duban shi da take gami da son jin bahasin kiranta. Ganin kamar yana ɓata musu lokaci ya sa ta tambaye shi kai tsaye, "Allah dai ya sa lafiya ko? Yarinyar ta yi ɓat ko kuma dai yarinyar ta yi ɓatan kan wadda ka sa a kira ma, don ni ban san ka ba." Murmushi ya saki yana duban ta. "Ni na san ki tun ba yau ba, sai dai kuma yau ɗin idanuna suka fara ganin ki." Ba ta fahimci zancensa ba kuma ta ga alamar kamar yana son mai da zancen wasa. Yana son ya mai da zancen wasa ya kuma ɓata mata lokaci, don haka ta ce, "Zai fi kyau ka faɗi saƙonka. Dan na bar iyayena na jira." Gyara tsayuwarsa ya yi, "A'a, ai ko ba za a yi haka ba. Ya za mu bar su mama na jiran mu? Ina ga kawai ki bani lambar wayarki sai mu yi magana. Ba ka da abin cewa, don haka sai an jima." Ta faɗa tana yin gaba. Ga tsammanin ta Salma na biye da ita, amma tana waiwayawa sai ta taras a can ta baro ta. Ɗan tsayawa ta yi har Salman ta isko ta cikin haɗin rai ta ce, "Ki tabbatar da cewa ba lambar wayata kika ba shi ba." Dariya Salman ta yi, "To me amfaninta idan ba a ba shi ba? Kika san inda rana za ta faɗi, kika sani ma ko shi ne mijin da kike ta jira? Allah ya kawo shi yanzu. In dai haka ne ai kin ga ya zo a daidai. Za a yi auren mu kamar yadda aka tsara." Baki Zaran ta taɓe, "Ke kuma daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. To ba girin girin ba ta yi mai dai." Dariya ta sake yi, Za ta yi mai luƙui ma kuwa insha Allah, dan shi ya ce kin yi masa. Hakan kuma da kika yi babu komai, dan tun ganin farko da ya miki ya ce ya ga alamun mai aji ce dama. Tsaki kawai Zaran ta ja don ita sam abin ya fara barin kanta. Tana ga hutu take buƙata da kuma samun space sosai da za ta huta wa zuciya da ƙwaƙwalwarta. Tunda ta koma gida Ibrahim ya samu na yi, kiran safe daban na rana daban dare daban, har sai da duk wanda yake tare da ita ya san da zaman Ibrahim ɗin. Tun tana sharewa ita ma har ta soma ɗagawa, dole tana sauraron sa. Ibrahim ɗin irin samarin nan ne 'yan hira, ya iya labarai kala daban-daban. Sau tari ko da ba za ta yi magana ba zai ce babu komai, yau shi zai mata hira. Za ta tsaya tana sauraron sa yana ta bata labarai kala-kala. Sai dai kawai ta yi murmushi. Idan wani abin ya bata dariya, haka za su kwashe kusan awa guda. Sai ta ce ta gaji. Ya gaya mata wasu daga cikin abubuwan da suka shafe shi, sunansa da aikinsa da unguwarsu, sai dai ita ɗin banda sunanta ba ta gaya masa komai a kanta ba. Dan gaba ɗaya komai ya fice mata a kai. Ba ta jin wani karsashi a kan lamarin sam.
Shi ma kuma sai ta lura bai fiye tambayar ta personal abubuwan da suka shafi rayuwarta ba. Cikin haka maganar auren 'yan matan ta taso. An soma da kawo kuɗin Hafsat da Yasira ₦50,000 50 kowaccensu, aka saka rana kamar yadda aka tsara. Za a tsaida rana guda ɗaya. A daren ranar su Abba suka kira ta, kira na farko tsakaninsu tunda aka fara zancen aurensu. Tunda ta shiga falon ta ga Zaki a ciki, sai ta ji kamar ta koma. Ba ta son ana tattauna personal issues ɗinta a gaban shi ko kaɗan. Har ta shiga ta zauna ta gaida Abba babba da shi bai ɗaga kai ya dube ta ba, ita ma ta fi son hakan. Da da hali ma fidda shi za ta yi daga falon. Cikin nuna kulawa Abban ya ce, "Mama na, na yi magana da Hajja, ta shaida min akwai wanda yanzu kuke tare da shi. Ibrahim ko?" Kai ta gyaɗa idanunta suna kallon ƙasa. "I Abba." "To masha Allah. Yanzu abin da za a yi shine ki shaida masa cewa muna son ganinsa. Ya kamata kuma ya turo magabatansa tunda maganar auren 'yan uwanki ya taso. Sai a haɗa gaba ɗaya." Kanta a ƙasa ta ce, "To Abba." A hanya tana tafe tana tunani, haka nan sam maganar Ibrahim bata kwanta mata a rai ba. Amma babu yanda za ta yi, ba za ta so a ce duka sa'anninta kowa babu shi ba. Saura ita kaɗai a gidan. Tana shiga ɗaki sai ga kiran shi. Ta ɗauka tana zama gefen katifa suka fara magana. Kafin ta kai ga gaya masa nata saƙon ya ce, "Baby, ya kamata a ce mun soma ganin juna. Ba yin waya ba iya waya kawai abin ya isa ba, ya kamata a ce mun canza tsari. Ina zan ganki? A gidanmu. Akwai maganar dama da nake so mu yi da kai." Cikin ‘yar dariya-dariya mai kama da murmushi ya ce, "A'a ba, ai yanzu an daina wannan yayin haɗuwa a gida kamar zamanin da. Mu dai samu wani waje haka wanda za mu sake sosai. Mu mori soyayyarmu da lokacinmu. Inda babu abin da zai dinga razana mu sosai." Mamaki ya kama Zara, amma sai ta danne mamakin nata ta ce, "Razana kuma kamar wasu marasa gaskiya?" Ta faɗa sound ɗin muryarta yana sauyawa. "I mana, kin san ita soyayya tana buƙatar keɓewa da nutsuwa." Tsaf ta fahimci inda ya dosa kuma bata taɓa tsammatar hakan daga gare shi ba. Don haka ta kaurara muryarta sosai. "Ina jin baka shirya wa ganina ba. A ƙa'idar gidanmu duk wanda ke son ganinmu zai same mu cikin gidanmu ne. Idan ka shirya zuwa sai na gaya maka saƙon gaba. Sai na shirya Idan ka shirya zuwa sai na gaya maka saƙon gaba ɗaya." Daga haka ta katse wayar ta koma da baya ta kwanta tana nazarin kalamansa. Ba shakka ya bata mamaki, sai dai kuma ba za ta yanke masa hukunci haka da wuri ba, tunda wannan shine karon farko da hakan ta faru. Ga mamakinta zancen ya wuce, sai gashi bai haƙura da ya mata maganar ba inda za su haɗun ba. Har da bata list na sunayen guraren shaƙatawa ya ce ta zaɓi duk wanda take so a ciki. Yanzu ya daina bata mamaki sai ma tsoro. Ran da ta gaji da zancen ta buɗe baki cikin ɓacin rai ta ce masa, "Ibrahim, wannan maganar da kake yawan gaya min ita ce take tabbatar min da cewa ba so na kake ba." Cikin diriri cewa ya ce, "Haba baby, ki daina faɗar hakan. Waye ya ce miki ba na son ki? Kin san yadda nake jin ki a zuciyata kuwa? Ban gani a ƙasa ba. Idan ka damu da ni, idan har so na kake da gaskiya, ka tako ka zo ka riske ni gaban mahaifana mana. Ba ka dinga neman keɓewa da wani a wani waje ba da babu idon naka ko nawa ba." Ta faɗa da zafinta. "Shi kenan, is okay." Shi ma ya faɗa cikin sanyin murya ganin yadda ta ɗauki zafi. "Allah ya baki haƙuri. Yanzu ki gaya min saƙon da kika ce tun ranar nan an baki." "An ce na gaya maka cewa ka fito." "Na fito ina?" Ya faɗa da wani irin sauri. "Aure mana." Ta faɗa ita ma kai tsaye tana sauraron amsar da za ta fito gaba ɗaya daga bakin shi. Dan tuni ta gama hasashen amsarsa ta ƙarshe. Okay, I'm really sorry. Sai yanzu na fahimta." Sai kuma ya cool da muryarsa sosai. "To ai baby, shi yasa nake son mu ɗan haɗin mu fahimci juna kafin a kai ga batun aure. Tunda kin san shi batun aure ba ƙaramar magana ba ce, zama ne na dindindin. Kin ga dole sai mun fahimci juna face to face tukunna." Shiru ta yi kawai, wani abu mai tauri yana tokare mata wuya, abin akwai zallar rainin hankali da ban mamaki. A da kullum shi ne ba shi da zance sai na aurensu, amma a yanzu ta zo da batun yana neman noƙewa. Tun daga ranar sai ya zamana ba shi da zance sai na gini yake son ya fara, mota yake son ya canza. Yanzu kasuwa babu ciniki, komai ya zama sai a slow. Gininsa ko linta bai kai ba. Ga haɗa lefe da sauransu, kullum cikin ƙorafi Ya faɗa financial crisis iri-iri. Tuni ta yi masa aji sukutum da guda ta ajiye shi gefe guda. Kuma shirye-shiryen biki ake a gidan haikan, kowanne sashi suna nasu shirin, ita ma bata zauna ba. Ta shiga ana yin komai da ita don 'yan uwanta ne da bata da tamkar su. Wannan karan umminta da kanta ta kira ta ta mata magana akan Ibrahim, abinda bata taɓa yi ba akan ta kenan. Ki taya ni da addu'a, shine amsar da Zaran ta baiwa ummin nata domin ta san abin babu daɗi ko da ita ce kuwa. Sun taso tare, karatu da komai tare, amma duka sauran za su tafi su bar ɗiyarta. Duk da kasancewarta mutum mai yawan haƙuri da yarda da ƙaddara, tana da yawan ibada, abin da ya sa take da wata natsuwa ta musamman kenan. Addu'a kullum cikinta muke, sai dai a ci gaba, Ubangiji ya zaɓi mafi alkhairi. Abin da ta ce mata kenan ba tare da ta nuna damuwa ko a fuskarta ba. Ana gab da sallar magariba suka dawo daga kai ɗinkunansu na biki wanda ta haɗa da na Hajja, umminta, Ilham har da nata duka ta kai musu Zoo Road. Kasancewar duka-duka bikin sati 5 ya rage. A gajiye likis take saboda sun ɗan sha tafiya a ƙafa kafin su samu abin hawa. Saboda yau ana wahalar abin hawa wanda bata san dalilin da ya kawo hakan ba. Banɗakin tsakar gidan Hajjan ta ɗaura alwala ta shiga ɗakin Hajjan ta tada sallah, tana idarwa wayarta ta fara tsuwa. Ta shafa addu'ar da take yi ta janyo wayar tana duba mai kiran. Ibrahim ne. Tsakanin jiya da yau sam ba su yi waya ba ko sau ɗaya, ita ta sha'afa ma da shi gaba ɗaya. Kara wayar ta yi a kunnenta tana yin sallama, ya amsa mata, sai dai sautin muryarsa ba ta yi mata yadda suka saba magana ba. Gaisawa kawai suka yi, ta shigar masa da ƙorafin da ta ci alwashin gaya masa. Ibrahim, sam ban ga alfanu ko ma'anar ci gaba da tarayyarmu ba a haka. Aure shi ne ribar kowace alaƙa da dangantaka. Ya kamata mu fahimci reality, ka yi abin da ya kamata. Ajiyar zuciya ya saki cikin wani yanayi ya soma magana mai kama da ko in kula. Abin da na kira na gaya miki dama kenan don kada ki zarge ni. Kin gan ni nan? Wallahi kakata ce wacce ta haifi ubana ta yi min mata. Ta kuma ce lallai lallai ko na aure ta ko ta tsine min. Ni kuma na ga babu yadda zan yi ko don na faranta wa babana. Shi yasa na kira ki na baki haƙuri don dole na yi musu biyayya. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Daga haka ya katse wayar. Tamkar mutum-mutumi haka ta bar wayar a kunnenta tana sauraron shiru duk da cewa ta sha ƙiyasta hakan ƙarshen alaƙar su za ta kasance. Amma ba ta taɓa kawowa za ta so ta wannan sigar ba. Sallamar Salma ita ta taimaka ta dawo da ita hayyacinta har ta samu nasarar cire wayar daga kunnenta. Kallon fuskar Zaran ya sa Salma ta fahimci akwai matsala. Sai ta ƙaraso tana tambayar Zara lafiya. Mun rabu da Ibrahim shi ma, Salma. Ta amsa mata da yanayin da ta kasa tantance wanne ne. Baƙin ciki ne ko tashin hankali. Duk abin da Salman ke faɗa tana jin ta ne kawai ba tare da tana fahimtar ta ba. Har ta yi ta gama sai ta zama kamar wata mutum-mutumi. Abu na ƙarshe da ta ji shi ne ƙwalla da ke saukowa a idanunta masu ɗumi, wanda ya daidai da shigowar Hajja. Wannan karan ita ma Hajjan hankalinta tashi ya fiye da baya. Ta dinga salati tana sallalami, ita kanta Salma hankalinta ya tashi. Wannan wace iriyar ƙaddara ce haka ɗaya bayan ɗaya? Kusan duk wani makusancinta a wannan karan lamarin ya fi shigarsa. Babu abin da Zara ta rasa, kaf yaran gidan babu wanda ke da kyau da sura irin tata. Hakanan tarbiyya, abin da ya su Salma shi ya yi su, asali da nasaba duka ɗaya, to amma tata ƙaddarar ta zo daban da tasu. Kuma babu wanda ya isa ya sauya mata sai dai addu'a na da ƙarfin ikon sauya komai da izinin Allah. Wannan shi ne wasu daga cikin kalaman Hajjan da ta cika damuwa matuƙa gaske. Ƙarfe 9 na dare ta isa sashin ummanta bayan kiran da ta yi mata kwanaki 3 da faruwar al'amarin. A cikin gadonta ta same ta ita kaɗai zaune gefen gadon. Bayan ta baro ƙannenta a falo zaune, za ta zauna ƙasa umman ta nuna mata gefenta gami da cewa zauna nan. Babu musu ta zauna ɗin tana duban mahaifiyarta ta. Zara'u, kalle ni nan. Ta faɗa tana duban ta. Kanta ta ɗaga tana duban umman tata. Ta hange ta da gasken gasken za ta gaya mata ko ma menene zai fito daga bakinta ɗin. Saboda ba kasafai take kiran sunanta haka kai tsaye ba.
Da wahala ta kira ta haka da wannan sunan kai tsaye. Don sunan Hajja ne Fatima, sunan da ke da daraja a idonta, don haka ta sake tattara mata hankalinta. Zara'u, ina son ki gaya min tsakaninki da mahaliccinki, wani abu kike aikatawa da dukkan manemanki suke barin ki haka, bagatatan? Take idanunta ya tara hawaye, muryarta tana rawa ta ce, ban sani ba Ummi, ba ni da masaniya. Ki gaya min Inna Wuro tun wuri ki shaida min me ke faruwa. Ki yarda da ni Ummi, wallahi babu wani abu. Shiru ne ya biyo baya na wani ɗan lokaci sai sautin shashshekar kukan Zaran. Tsawon wani lokaci sannan Ummin ta sake cewa, ina son ki sake dagewa da addu'a ba wai ki zauna haka ba. Ki gaya wa Allah matsalolinki da buƙatarki. A shirye yake ya amsa miki buƙatunki ya kuma yaye miki matsalolinki. Kai take gyaɗawa a hankali sosai tausayin ‘yar tata ya kama ta. Sai ta ce tashi ki je. Allah ya shige mana gaba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.